Ga ƙasashe guda 10 da aka fi yin cin hanci da rashawa a wannan shekarar da muke ciki. Ƙasashen da suka zo a lamba na ɗaya ƙasashe ne guda biyu, sun bani mamaki sosai ba kaɗan ba. A lamba na 10 muna da ƙasar Sudan. Ƙarancin doka ya sa cin hanci ya yawaita a ɓangarori da dama na wannan ƙasar fiye da duk yadda kake tunani. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Nicaragua. Wannan ƙasar fa idan maganar cin hanci ne da rashawa ba a cewa komai, domin suna gaba gaba. Ni na gama ganin ma zan gansu a irin can sama ne. A lamba na 8 kuwa muna da ƙasar Equatorial Guinea. Ba ma maganar mutanen gari ba a fannin cin hanci, gwamnatin ma da kanta cin hancin take yi sosai ba kaɗan ba. A lamba na 7 kuwa muna da ƙasar Eritrea. Wannan ƙasar fa tana ɗaya daga cikin ƙasashe da cin hanci da rashawa ya yi musu ƙatutu fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 6 kuwa muna da ƙasar Libya. Babu gwamnati mai cikakken iko, don haka cin hanci ya yawaita a wannan ƙasar fiye da duk yanda kuke tunani. Mutanenmu mazauna ƙasar Libya, ku gaya mana a comment section, wai shin gaskiya ne ana cin hanci da rashawa a wannan ƙasar sosai? Ana a lamba na 5 muna da ƙasar Yemen. Yemen ta zo a lamba na 5 daga cikin jerin ƙasashe da aka fi yin cin hanci da rashawa. Idan cin hanci da rashawa ne a wannan ƙasar ma kar kama tambaya. A lamba na 4 kuwa muna da ƙasar Siriya. A wannan ƙasar ta Siriya fa cin hanci da rashawa fa yayi ƙatutu, haka zalika yayi ƙamari sosai ba kaɗan ba. A lamba na 3 kuwa muna da ƙasar Venezuela. Wannan ƙasar ta Venezuela fa ita ma fa ana harkan cin hanci da rashawa sosai ba kaɗan ba, tun daga kan gwamnati, jama'an gari, kowa da kowa. Kana a lamba na 2 muna da ƙasar Somaliya. Somaliya ta zo na biyu. A wannan ƙasar fa cin hanci da rashawa ya zama ruwan dare sosai ba kaɗan ba. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da ƙasashe ne guda biyu. Muna da ƙasar South Sudan da ƙasar Najeriya. Cin hanci a wannan ƙasashen guda biyu kar ma ka tambaya, ana yin shi ne kamar wani abin da ya zama farilla.